Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda ya kamata a ce mai sauraro, wanda ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, idan ya kasance ba ka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin domin ka ji irin al'amuran da suke wakana a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda ya kamata a ce mai sauraro, dai ka kasance kana ɗaya daga cikin nan wannan ƙasa, to yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin domin ka ji irin al'amuran da suke wakana a halin yanzu. Babu shakka a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya dace a ce shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙara kawo sauyi a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma mai sauraro, idan kana bibiyar al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, za a ga cewa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kare mutuncin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika ya kawo ci gaba wanda zai amfanar da talakawan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin gaba ɗaya. Kamar yadda a yanzu haka aka sani mai sauraro, wannan ƙungiya ta AES a kodayaushe tana da burin ta fara fito da sababbin kuɗaɗen da za a fara aiki da su a ƙasashen nan guda uku, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, wanda a yanzu haka kowa yana bayyana ra'ayinsa dangane da yadda yake gani ya dace a fito da wannan tsarin a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Najeriya. A yanzu haka mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wasu labarai suka kasance dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Labaran da shugabar gidauniyar ceton ƙasa ta FSSP, Hajiya Riki Jarmakwai, ta kira a wannan rana ta bayyana cewa akwai sabbin harajoji 11 da gwamnati ta kirkira domin faɗaɗa hanyoyin samar da ƙarin kuɗaɗen shiga ga gidauniyar ceton ƙasar, wacce aka ɗora wa nauyin tattara kuɗaɗen domin sayan kayan yaƙi ga sojojin ƙasa da kuma gudanar da waɗansu ayyuka na ci gaban ƙasa. Kuma Malam Bura Amadu, mataimakin shugaban gidauniyar ceton ƙasar, ya zano wasu daga cikin fannonin da sabbin harajin ya shafa.
Na farko dai akwai kuɗi da za a ɗauka kamar kashi 1 biskan kashi 100 biskan albashi da dukkan ma'aikata na gwamnati da kuma na kamfanonika wanda suke cikin zaman kansu. Na biyu kuma akwai kuɗaɗen da za a hudda ma duk manyan kamfanonika wanda suke zaman kansu, kamar biskan kasuwancin su da za su samu na wata, ana hudda kashi 1 zuwa kashi 2 biskan shifir da su. Bayan wannan akwai kuma kaya da suke shigowa cikin ƙasanmu, kamar wasu taba, wasu kayan kwaba, wasu kayan kwalliya da kamanninsu da ake kawowa su shigo cikin ƙasanmu, ana hudda musu adadi kashi 3 zuwa kashi 12 haraji da za a ƙara musu wanda duk ya kawo su.
Bayan wannan kuma akwai wasu kaya da kamar cimaka da mutane suke hudda suke kai kayan waje, su ma akwai harajin da za a hauda musu.
Sabuwar dokar harajin gidauniyar ta ceton ƙasa ta kuma ƙara kuɗin harajin inshura daga dala 20 zuwa a yanzu kaso 1% na kuɗin kowace inshura. A yanda harajin amfani da tashoshin talabijin na tauraron ɗan Adam ya tashi daga dala 2 na sefa zuwa dala 20. Amma gidauniyar ceton ƙasar ta ce hatta jami'an gwamnati ba su tsira ba daga wannan sabon haraji.
Duka manyan mutane wanda suke milkin ƙasar ga bisa wasu ko allowance da suke samu don fanni-fanni ne, akwai wanda ake huda musu kashi 100 biskan kashi 100, kama duka mambobin gwamnati, wani president ko vice president na wata majalisa dai wanda take ta jamhuriya, ana huda musu kashi 100 biskan kashi 100. Bayan kashi ɗaya da ake za huda musu, akwai kuma nauyin da an ka huda musu, za a huda musu kashi 100 biskan kashi 100.
Sabuwar dokar ta kuma ɗora harajin jikka 10 zuwa jikka 100 na sefa ga ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke aiki a ƙasa. To sai dai Malam Musa Adamu na ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa ya ce akwai gyara a cikin wannan mataki da aka ɗora wa ƙungiyoyin masu zaman kansu.
Akwai ƙungiyoyi waɗanda a cikin ƙasar nan suna ne kawai Gazali Abdu Tasawa, ba sa da kuɗi, ba sa da ma cibiya inda za a ce ma ga nan ne idan kana neman su ga inda za ka samu su. Ba tantana a nemi kuɗi gare su. Sannan akwai wasu ƙungiyoyi waɗanda ke da kuɗaɗe waɗanda ya kamata a ce ma kuɗin da ya kamata a ce sun ba ƙasa sun yi kuɗin da ita gwamnati ta saka. To shine muke so ita gwamnati ya kamata a ce ta bambanta tsakankanin irin waɗannan ƙungiyoyi. Kuma babban buri mu kuɗaɗen idan an same su a ce sun shiga hanyar da ta kamata domin amfanar ƙasa.
Gidauniyar ta ceton ƙasa ta ce tana sa ran samun ƙarin kuɗi tsaba miliyan 50,000 na sefa a kowace shekara a ƙarƙashin waɗannan sabbin haraje. Ta kuma bayyana cewa tun bayan kafa ta, ta yi nasarar tattara kuɗi tsaba sama da miliyan 33,000 na sefa waɗanda ta ce ta amfani da su wajen sayarwa sojoji makaman yaƙi da gudanar da waɗansu ayyuka na gina ƙasa. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Mun dawo ƙasar mu Nijar, Prime Minister Ali Lamine Zeine ya karɓi bakuntakan ambasadar kin ƙasar Emirate. Ƙasar Emirate ƙasa wanda take tare da su Dubai kenan. Sun tantana bisa harkoki wanda har ma su yi maganan bunƙasa arziki daga bakin shi kanshi ambasadar kin da ya hito daga haɗuwan da suka yi da Prime Minister. Ya yi magana ya ce akwai abubuwa da yawa na bunƙasa arziki wanda ƙasan shi Emirate tana so ta zo ta kama tare da Niger don su kama su yi. Ƙasar Emirate ƙasa ce yanzu in dai zancen bunƙasa arziki ne ba sai an yi magana ba, muna da abubuwan wanda suna iya zuwa su sa kuɗin su da a bunƙasa arziki, musamman ma harkan zinariya, musamman ma harkokin tourism. Muna iya koya da wajen su da Dubai da sauran ƙasa da sauran garuruwan su. Cikin desert ne zalla, babu wani abun a zo a gani, amma suka maida su gari wanda yau kowa yana sha'awan ya zo. Muna da desert masu kyau, muna da wurare masu kyau irin su Tumiya, muna iya karuwa da ilimin su mu gani mu ma ya ne zan mu yi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe. Na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu. Wanda kowa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa dangane da yadda yake gani ya dace a ce wannan mulki a halin yanzu ya zamto mulki wanda mutane da yawa za su yi alfahari da shi a ƙasar jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda duk ya kasance yana bibiyar al'amuran da suke faruwa ya san cewa a yanzu haka duk wani buri da yake tattare da ƙasar jamhuriyar Nijar, idan har za ka bincika za ka ga cewa ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso tana da sa hannu a ciki, domin a yanzu haka duk wasu abubuwa da za su faru a waɗannan ƙasashe, to ɗaya daga cikin shugaban ƙasar yana sani, haka zalika kuma yana iya kawo ci gaba dangane da tattaunawar da za su yi a tsakaninsu wajen ganin cewa za a gyara a ƙasashen gaba ɗaya. Wanda a yanzu haka mutane da yawa suna bayyana cewa waɗannan al'amuran da suke faruwa a ƙasar jamhuriyar Nijar al'amura ne waɗanda za su wuce nan kusa ba tare da ɓata lokaci ba, wanda mutane da yawa suna ganin irin wahalar da talakawan ƙasar jamhuriyar Nijar suke sha sakamakon yadda abubuwa da dama suka koma baya. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa kana sauraron waɗannan labaran a yanzu haka, kamar yadda na san cewa idan kai ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ne ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso.
Burinka shi ne a fito da waɗannan kuɗaɗe na AES domin a fara aiki da su. To yanzu haka dai mai sauraro, kamar yadda muka gaya muku, wannan kuɗi na AES da za a fito da shi kuɗaɗe ne waɗanda mutane da yawa suke alfahari da shi. Haka zalika kuma idan har aka fara kashe kuɗin AES, to za a ga cewa wasu daga cikin kuɗaɗen ƙasar jamhuriyar Nijar sun ɓace, wanda wasu da yawa suke ganin cewa ya dace a ce a yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da tallafawa ƙasar jamhuriyar Nijar sakamakon yadda mutane da yawa suke kyautata zato a kansa. Haka zalika mutanen ƙasar Mali da na Burkina Faso a halin yanzu su ma suna ƙara kyautata zato a kan irin mulkin da ake gabatarwa a halin yanzu dangane da wannan lamari na ƙungiyar AES ne, wanda a yanzu haka mutane da yawa ba su da bakin godiya dangane da irin gudunmawar da ake bayarwa game da wannan ƙungiya. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda aka saurari waɗannan labaran. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.